Suna cewa ita wannan jiha ta Middle Belt da ake so a yanka daga jihar Plateau, cewa ba wani abu ne, a kulle-kulle ne na jam'iyyar NPN, saboda ganin cewa jam'iyyar NPP, saboda sha'anin bambancin addini, tana kuntatawa mutanen wajen wannan yanki, su Lafiya, Kafi da sauransu, Nasarawa da sauransu da suke cikin wannan jiha. Shin zancen nan gaskiya ne?
Well, abin da yake ni dai kam sha'anin addini da na ga suna yin maganganu da sauransu, wannan daban ne. Ita jiha dai ana yin ta saboda abu biyu. Wannan kuɗi da muke samu a Lagos, ko ba magana addini ma, ai ya kamata a yanyanka, domin ko sun mana wayo a kudu. In suka yanka kuɗin nan fa da muke samu na mai, ba na uban kowa ba ne, na Allah ne. Idan muka raba jihar, wato za mu samu ribin wannan kuɗin. Kaga 'ya'yanmu za su shiga cikin jin daɗi da sauransu, da makaranta da university da wajen stadium da jin daɗi da sauransu.
Yanzu kana nufin a cewa a manta da batun cewa ko bambancin addini ne ko na shari ne na NPN take so a yanka?
Ba wani zancen ƙarya ne duk, ba wani zancen sharrin NPN ko NPN ko PRP ko waye dai, duk dabarar mutum yana buƙatar ya ga mutanen ƙauyen nan. Ai a Jos ɗin ka je mana gani, mace za su zo da fatar biri tana goyo, mutum an huda masa kunne yana shafa mai a jiki. Ai ba wanda yake son ya ga kabilarsa haka. Ina son ya ji daɗi shi ma, ya zama da cewa ya sa kaya da sutura da komai. Mace ta ɗau itace, abun kunya, ba taɓa yin sa a duniya irin wannan ba. Ka je ka ga mace ta ɗau itace, ita ce kuma za ta je ta girki, ta ba wa mijinta abinci. Wannan ai masifa ce. Ya kamata ma mu gane, ko ba magana addini ma, ya kamata a gano cewa yanka jaha zai kawo ci gaba da gwamnati kusa da jama'a. Yanzu local government nan da ake yanka kuma, shi magana addini ne? Dan mutanen Kafi da Lafiya sun ce suna son a ba su jihar kansu, haka kullum za su zauna cikin wahala, kullum cikin bala'i. Ba wani to wai hana? Ai ba a yanzu din ma ba wanda ya sai hana mu addini, ba kuma wanda ya sai hana su addini. Amma abin da za a duba shine kuɗi ne ga su nan a zube, da port wannan da ake kuɗin fito da ake kawowa da kuɗin mai da ake samu suna nan, wato baya da za a iya da su, jihar ake kawowa. To idan babu kun dunkule ga Imo da Anambra, yan kankana ne, har yanzu wasu na neman wai jiha biyar a cikin Imo da Anambra. Yanzu a wanda suke nema a yi musu jiha biyar a cikin kuma garin nan Riba da Cross River, wanda ba su fi miliyan 1 ba. Akwai yanzu kabila, akwai mutane kamar uku, jiha uku ake so ma a yi. To yanzu wannan garin da bai fi ɗan batta ko ya fi Funtuwa ba yana neman state, sannan a ce a waye gari duk mutanen Kaduna State a ce su dunkule gu ɗaya, Sakkwata wajen su miliyan 9 su dunkule su zama ɗaya, shikenan darajarsa ɗaya da guntun gari kaman Ondo. Wannan ai ya kamata ma mu yi tunani. Don haka ni na fi so ko state 50 za a samu arewa a same shi, wanda ko zai magana addini duk ya kare. Komai tsiyarka sai ka zauna da Kirista a Najeriya, komai tsiyarka sai ka zauna da Musulmi a Najeriya, ba za ka iya korarsu ba. Don haka dole ne mu zauna, ko za su nuna bambancin addini ko za ka nuna bambancin meye, dole ka zauna da ɗan uwanka. Duk sojojin ma da suka zo suka yi mulki, ai a Supreme Military Council nasu da Kirista da Musulmi. Tun zamanin Tafawa Balewa ya zauna da Kirista da Musulmi, su Mbadiwe, su Maitama Sule, su waye kaza kaza. Da shi Ironsi ya zo, shi ma ya tattara su, ya jawo su Dan Juma, ya jawo su Murtala, sannan ya hada da nasa mutanen da Kirista da Musulmi. Da Gowon ya zo haka, shi ma ya zo ya hada Kirista da Musulmi, haka aka yi Supreme Military Council. Da shi Murtala ya hau, shi ma ya kirawo su, don shi ma don ya sa Minister of Defense Bisalla Kirista ne, sannan ya sa Chief Army of Staff Dan Juma Kirista ne, ya sa abin nan foreign minister wanda yake shine Joe Garba Kirista ne, ya sa wane ne admiral wane ne na ruwa, duk Kirista ne. Duk waɗannan abubuwa, GOC da su haka duk suka taru gaba ɗaya da Musulmi suka kafa gwamnati. Haka kuma yanzu Shehu Shagari shi ma da ya zo ya kafa gwamnati, ya kirawo dukkan kowanne, duk ya kira mu, wanda suka ce sun ki suka ware. Amma duk da haka din NPP din ai duk mutanen su ne wanda suke zage-zagen suna nan, su ne suka karɓi ministocin a ciki. Me na ma a ciki? Saboda haka abin da muke neman ƙasar nan, lalle kar a cuci kowa, kowa ba shi damarsa da yancinsa, musamman ma mutanen arewa. Duk wanda ya je kawo bambancin kabila ko sai dai har ka mutu kana kallo sai an yi musulunci, kuma har ka mutu kana kallo sai an yi Kirista. Babu yadda za ka yi.
Menene ra'ayin majalisar dattijai a game da rikicin da ya shiga tsakaninmu da ƙasar Kamaru?
Well, a nan gun ni kullun Shehu Shagari nake ganin nake jin haushinsa. A constitution kashi na 5, idan yana so a yi declaring yaƙi, Tsarin, wato abin da yake cewa wannan kashi na 5 din cewa president cannot declare war without authority from the Senate under section 5.
Tsarin mulkin mu kenan?
Ba dama a yaƙi sai ya zo majalisa bisa kashi na 5 ya tambaye mu izini cewa yana so zai yaƙi da kaza.
To a nan akwai cin kashi da ake mana da yawa. Sun je kwanaki aka je aka make garuruwa a Sokoto, aka ce an kama ƙauye. A nan kuma aka ce an samu masu kisan cin kifi a Borno, aka harbe su, aka karkashe mana mutane. Yanzu kuma sun koma geɓe Cross River suna yi. To Ahmadu Ahidjo da Kamaru da Gabon da waye, duk waɗannan gaba ɗaya su sun isa masu tare Najeriya. Najeriya mu ne na biyar a arzikin mai a duniya, daga Saudi Arabia, daga Kuwait, sai Libya, sai Abu Dhabi, sai Najeriya. Haka kuma a wajen sha'anin yawan kabila mu ne na takwas a duniya. Sannan i zama ƙaramar ƙasa kamar Kamaru, sannan a ce wai ta zo wai har ma suna harbe, har ma wai Najeriya tana ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya, tana ƙara a wajen abin nan Organization African Unity. A wannan ma abin kunya ne.
Kai kana nufin inda kai ne?
Inda ni ne, wuta sai an kamo Ahidjo, Ahmadu Ahidjo, sai an kamo shi wallahi da rai.
To ni yanzu tambayar da nake maka ita ce, majalisar dattijai, tun da yake ba kai kaɗai ke cikinta ba, ba shakka ra'ayoyi za su bambanta. Amma bayan don kun ƙara shawarwarinku, wace shawara kuka cewa
Yanzu
ga abin da ya kamata shugaban ƙasa ya yi?
Shi Shehu Shagari dai yana roƙon mu cewa a yi a hankali don Allah kaza kaza. Waɗansu suna cewa ko Faranshi suna bayan wane ne.
Kamaru.
Faranshin banza, a lokacin yaƙin ma a na duniya Faranshi waye? Cikin minti 20 Hitler ya doke Faranshi, minti 20 aka doke su. Kuma kafin ma Faranshi zo su cece su, ban mu doke Gaban da wani zancen Kamaru da wani zancen banza ba kawai. Kai dai kawai yanzu yaƙin Najeriya da aka yi, ai Faranshin sun taimaka, ba su taimaki Biyafara ba, ba su zo sun an kama sojan haya ba, amma ba a ci yaƙin ba ne, ai an ci. Kuma mu ba mu da kowa ne a duniya wanda yake Rashi muna da Ajaokuta, suna da project da tsakaninmu da su. Duk man ɗin da ake ɗiba na Najeriya ba Amerika ba ne. A zo man a ce za a jefa gidan man, ka gani idan Amerika za su ƙyale. Ko kuma in president yana so shi ba zai iya signing defense pact ko da Soviet Union da Russian da abin nan ba. Faranshin ma me za su yi mana ne? Ka tambayi Nigerian Army, ka ji labarin cewa Gaban da waɗannan Kamaru za su iya mana wani abu? Wannan zancen banza ne kurum, military propaganda ne cewa kar ku haɗa musu, wallahi ko Faranshi sa saka mana kaza kaza. A buga man. A cikin shari'ar Musulunci da Kirista akwai inda aka ce ka kare mutuncin ƙasar ka koda za ka mutu. Allah idan ka kai ranka ya salwanta a ciki, ka mutu hero, jarumi da kuma mai ceto ƙasar ka. Haka za mu zauna kawai wannan zai ƙwace wani gari a Sokoto, wannan zai ƙwace wani gari a ƙasar Riba, wannan ya ƙwace a Maiduguri, wai muna tsoron mutuwa? Mutuwa ɗaya ce, kowa ma zai mutu. Duk wani mai rai matacce ne, kuma dole za a koma ga Allah. Dole mu kare mutuncin 'ya'yanmu da matanmu da sauran 'yan uwanmu. Wannan ni ban yarda da cewa wani Faranshi zai zo. Faranshin wofi, su zo mana a buga.
Alhaji Sabo, yanzu mutane sun fara wasu wasan, shin da jam'iyyar PRP da 'yan santsi wa suka fi magoya baya?
Wal 'yan santsi dai.